To jama'a, assalamu alaikum. Da farko zan wa mutane bayani akan dalilin da yasa nake goyon bayan Abba Gida Gida. Waɗansu suna ganin cewa muna son Abba ne saboda Kwankwaso, ba ma kallonsa in person a matsayin shi kaɗai, ya nagartar take a kwalitinsa yake, kawai Abban muke a Kwankwaso muke kallo muke yin sa. Wanda wannan ba haka ba ne ba. Duk wanda yake bibiya ta a social media ya san Kwankwaso nake tallatawa a matakin shugaban ƙasa. Da na zo matakin jihar Kano, kowa ya gani. A karan fari ma Gawuna na ɗauko nake cewa ni a gani na fi cancanta. Dan dama Kwankwason ba saya ta yi ba, ba nema na aka yi ba. Haka Gawuna ni na sa kaina, ba wanda ya ɗauki kwangilata, na kalli Gawuna na ce ina ganin a zaɓi Gawuna saboda waɗansu kalmomi da na gani daga bakinsa na haddace. To tun da dai kaga na dawo ina goyon bayan Abba, to idan ka ce saye na aka yi, to ya kamata ka ce lokacin da nake yin Gawuna ma saye na aka yi. Siyasa nake mai yanci, ba zan bi mutumin da yake na gano gazawa akan ɗayan a gurinsa ba. Abin nufi, Abba ba ni da wani tarihi ɗaya da na haddace a kansa mara kyau. Tarihinsa da na sani, wanda ka sani, ka san dai siyasa babu sirri a cikinta. In kana da abin faɗa a siyasa baya ɓuya. Duk yanda Abba yake da mahasada da muƙiya ko 'yan adawa, ba wanda ya ga rediyo ko social media ya faɗi kalma ɗaya wacce za ta nuna maka a tarihin Abba iya da matsala. Mutum ne wanda yake wankakke, ban ce ma'asumi ba, a'a, amma matsalar da za ta isa ta ɓata ma fico ɗinsa ba da ita. Na farko kenan. Na biyu, na ji kalmominsa da kunne na na kwanciyar hankali da zaman lafiya da lumana da yanda yake so. Kuma ba mu haɗu da ni da shi ne magana da shi in fasin ba, kakka ce wai ai to rufe ƙofa muka yi, a'a, ji tsintan magana ganin sa ne. To bayan da za a yi ga mutum wanda yake mai nagarta, mai kyakkyawan tarihi, mai nutsuwa da hankali, bayan da za a yi dan wani mutum kawai ya zo ya babbarin gashi kuma iya da tarihin ta'addanci da wauta irin ta 'yan ƙwaya, kuma yanzu ina tallata shi, ba wanda zai yarda da ni cewa ran gaskiya nake tallata wannan mutumin. Wannan ya fi kama da cewa ma a saye ka, ka zo kana tallar ɓarawo ko kuma wani mutum mai tarihin ta'addanci, wannan kaga ya fi matsala. Inda faɗin magana a baki, a faɗi Allah, a faɗi tauhidi a baki, da da shi ake tsira, ai da kowa zai iya shiga aljanna. Aiki ake gwadawa a auna ka a ka faɗi. Wannan shine gaskiyar magana. Magana farin gashi ai tunkiya ma jikin ta fari ne.